Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanku da kasancewa tare da ni masu bibiya tare da saurare na. Kakin mu ci gaba da ci gaban labari gadan-gadan, ku muna sharing da liking. Idan kuma farko ne ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka Media TV, ka danna mana subscribe, kai liking, kai sharing. Labarin da muke ɗauke da shi dai, mun ga 'yan Nijar suna cece-kuce dangance da 'yar jaridar nan ta jamhuriyar Nijar Tchima Illa Issoufou, wadda ta wallafa wani labari na cewa tun biyo bayan juyin mulki da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar, aƙalla an kashe ɗaruruwan mutane a Nijar, jami'an tsaro da fararen hula, inda suke ganin cewa lalle ya kamata gwamnatin CNSP ta gurfanar da wannan 'yar jarida a gaban kotu ko kuma a hidda ta aikin jarida a ƙasar Nijar. Ita dai wannan 'yar jarida Tchima Illa Issoufou ta wallafa wannan labari ne ba laihinta ba ne, saboda ni dai na gani, na saurari wannan labari da ta wallafa, inda ta yi wani interview da wani da cewa shi ne ya faɗi cewa lokacin da sojoji suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar ne an kashe ɗaruruwan jami'an tsaro da kuma fararen hula. Bugu da ƙari, labarin da muke ɗauke da shi, mun sami labarin cewa an kama wani ɗan Nijar da ake kira Ali Tera, wanda lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou, wanda yake ƙasar Amurka, wanda ya yi zagi na ɓatanci ga tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou, inda ake zargin shi da yaɗa wani labari na ƙarya. Don haka muna kira ga 'yan Nijar waɗanda suke hawa bisa réseaux sociaux, ku kiyaye yaɗa labarin ƙarya ko audio wanda ya zamo na ƙarya. Kakin ku yaɗa labari, ya kamata ku yi bincike kakin yaɗa shi. Ba sai ka yaɗa abu da baya kai nadamar yaɗa shi ba, bincike ya kamata ka yi kafin yaɗa shi. Don haka muna kira ga dukkan 'yan Nijar waɗanda suke harkar WhatsApp ko YouTube ko Facebook, dukkan kafafe na sada zumunta, ku dinga kiyayewa, don saboda labari na ƙarya shi ne yake yaɗa duniya a cikin ƙanƙanin lokaci. Da haka yaɗa labari na ƙarya yana daga cikin barazana da tadda zaune tsaye ga al'umma, musamman matasa. Kiran da za mu yi ga hukumomin sojin jamhuriyar Nijar, ya kamata waɗannan ɓata gari waɗanda ke kiran kanunsu fararen hula, ya kamata a ɗauki mataki a kansu ko kuma a yi musu gargaɗi mai tsanani na cewa daga yanzu duk wanda aka ƙara jin ya koma yin kira na a kama wani ko kuma a liƙe wani wanda kotu ba kotu ce ta ba da dama a kama shi ba, don su ne za su yi kira domin a biya su musu buƙatunsu. Mun ga wani hoto shina yawo a bisa réseaux sociaux na cewa akwai wani da ake yawo da hotonsa cikin 'yan ta'adda yake zaune, ana yawo da wannan hoto. Kamar yadda kuke gani, ga hoton shi nan wanda anka sama kibiyan nan ja, wanda ake kira Michael Jordan, wanda daga cikin lokacin da aka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar, waɗanda suka taɓa ma sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Ku biyo mu cikin wannan labari abinda muke ɗauke da shi. A yau ne aka samu gagarumar nasara, wasu jami'an tsaron ƙasarmu jamhuriyar Nijar suka kashe wasu 'yan ta'adda a cikin jihar Tawa. Jami'an jandarmomi da na Garde Nationale suka kashe waɗannan 'yan ta'adda guda biyu ɗauke da bindigogi AK-47. Fatan alheri zuwa a gare ku, ku muna sharing da liking domin ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Lallai ku sani 'yan Nijar, Hukumomin sojin Nijar sun hiddo wata takarda wadda suka ce daga yanzu duk wani wanda zai shiga jamhuriyar Nijar za a bincike shi. Lallai ku sani da cewa ko kana yawo zirga-zirga a cikin jihohin jamhuriyar Nijar, za ka hita daga birnin Yamai zuwa Dosso, ko kuma daga birnin Yamai zuwa Tillabéri, ko daga birnin Yamai zuwa Zinder, ko daga birnin Yamai zuwa Agadez, ko daga birnin Yamai zuwa Tahoua, ko daga birnin Yamai zuwa Maradi, ko daga birnin Yamai zuwa Diffa, dukkan jihohin jamhuriyar Nijar, duk inda za ka yi balaguro, ka tabbatar da tabbat za a yi bincike a kan dukkan masu zirga-zirga a cikin jamhuriyar Nijar, na cikin gida da na kuma waje. Duk inda dai za ka shiga jamhuriyar Nijar, tabbat za a yi bincike saboda matakin tsaro. Ku sani 'yan Nijar, tabbat dan da ku ce ba a gaya muku ba ne, lalle haƙiƙan sojojin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin waje Ya'u Sangare ya hidda wannan takarda na cewa ko jirgin sama ko mota ko mene da za ka shigo jamhuriyar Nijar sai an yi bincike. Da haka ku muna sharing da liking. Idan farko ne kuma ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka Media TV, ku danna mana subscribing, ku yi liking, ku yi sharing. Wannan wani salo ne da ni canza. Lalle ina nan akan bakana, ba wai ina goyon bayan sojojin jamhuriyar Nijar ne ba, ina goyon bayan jamhuriyar Nijar, ƙasata. Dukkan wani abu da zai faru ga ƙasa ta jamhuriyar Nijar, ina alfahari da ita, ba na son wani abu ya faru da ƙasa ta jamhuriyar Nijar. Don haka ni hito ni yi bidiyo na kira ga 'yan jamhuriyar Nijar, maza da mata, yara da manya, musamman matasa, da ku ne aka yi amfani domin tarwatsa kanunku, raba kanunku da wasu ɗaiɗaikun mutane suke yi don su ga sun raba kanun al'umma, sun saka ƙabilanci ga matasa kuma da Nijar baki ɗaya. Ƙabilun Nijar ba mu san ƙabilanci ba, ba mu san bambancin ƙabila, ba mu san bambancin launin fata ba, amma waɗannan da ke hitowa bisa réseaux sociaux suna maganganu na ɓatanci da kuma maganganu wanda ba su dace ba, su ne muke magana a kansu. Duk abin da za ka yi, ya kamata ƙasarka ka yi mata fatan alheri. Bai kamata ka yi ma ƙasarka abin da gobe idan ka ji shi kai kanka ranka zai ɓaci, ko wani ya ji labarin da ka wallafa ya tsine maka, ya maka Allah wadai. 'Yan Nijar, muna kira gare ku, ya kamata ku dinga yi muna comment, kuna ba mu ra'ayoyinku domin ci gaban ba ku labari wanda muke kawo muku a kowane lokaci. Da shawarwarinku ne muke amfani kuma mu ƙaru. Idan ba ku ba mu wasu shawarwari ko kuma kuna ba mu wasu labarai, idan mutum yana da talla ko wani abu, yana iya rubuto mana ra'ayin shi ko kuma ya kira mu ta WhatsApp ɗinmu da saboda ba mu wannan talla ko kuma ba mu wani muhimmin labari, ko in mun wallafa wani labari wanda ba ku gamsu da shi ba, kuna iya rubuto mana ƙasan comment ku mana tambaya, ko kuma ku ce mana ai labarin ba haka yake ba, da saboda mu sake ko kuma mu yi wani audio ko wani bidiyo wanda zai shahe wannan labarin da munka saki na farko. Don duk abin da za ka yi yau a duniya, da mutane ne za ka tafi, ba ta yiwuwa ka tafi kai kaɗai, dole ne sai da mutane. Kenan mutane, muna neman shawarwarinku, da saboda gaskiya siyasa ba ta ɗaukan mutum. Kar ka zure cikin siyasa, ka tai kana ta harkokin siyasa har mutane su tsane ka. Don wani lokaci siyasa lokaci na gare ta, kenan duk inda lokacin ta ya huce ya kamata a dangane ta. Ba wani abu da muke fata, muna ma ƙasarmu jamhuriyar Nijar fatan alheri.